A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. An ƙara zuwa domin ci gaba da darasin mu na littafin electronic ko duniyar electronic da Hausa, kashi na shida, inda muke magana akan thyristor da diode. Wannan safa na 47 mun yi magana akan a mun tsaya ƙarshen application na triac kenan, wanda muka ce za a haɗa shi da diac sai su zama quadrac saboda a yi wani aiki na musamman. To yanzu wannan darasin mu na tara kenan. Yanzu insha Allah za mu shiga magana akan difference between diac and triac, bambanci da yake tsakanin diac da triac. To me bambancin su? Sai muka ce diac da triac duka dangi ne na thyristor, kuma suna taka muhimman rawa a jikin kayan wuta, wato suna sarrafa ƙarfin wuta su rage domin a samu raguwan batan a ɓata wuta a jikin kayan wuta ko a to amma suna da wasu bambance-bambance a tsakaninsu gwargwadon aikinsu, wanda za mu gani a ƙasa. To ma'ana wannan shine difference between diac and triac. Kun ga wannan diac ne, wannan triac ne. Za ku ga me bambancin su? Kawai gate. Ku duba gate ɗin nan, shine bambancin su. Main terminal 1, main terminal 2, nan main terminal 1, main terminal 2, nan akwai gate, nan ba gate. To shine bambancin su, triac da me da diac. To ga diac, ga triac, sai mu ji bambancin su. Diac is an acronym for diode for alternative current. Wannan mun riga mun faɗa ba, acronym ne na wayannan kalmomin, diode for alternative current. Triac kuma fa acronym ne na triode for alternative current. Nan diode for alternating current, nan triode for alternating current. Abu na biyu, it is a diode for AC that allows current in both direction when the applied voltage increase above breakover voltage. Shi wannan ana amfani da shi, diode ne da ake amfani da shi a wutan AC, wanda kuma yana iya hada wuta ta ɓangare biyu duka, bai da cathode da anode, amma sai lokacin da voltage din ya kai break over voltage. Misali, sai ya kai kamar voltage 30, 35, 40 zai fara aiki. In bai kai wannan din ba, ba zai aiki ba. Sabanin diode, ko bai kai voltage ɗaya ba zai fara aiki. Wannan dole sai ya kai voltage 30 zuwa sama zai fara kunna kansa. To muka zo wajen triac fa, it is a bidirectional SCR. Shi kuma SCR ne amma bidirectional, mai hanya biyu, that conduct in both direction. Shi ma yana conduction ta hanya biyu duka. When it is triggered using gate pulse. Amma shi sai an basa trigger, sai an basa pulse ta hanyar gate sannan zai fara aiki. Bambancin wannan bai da gate, wannan sai da gate. Wannan ya kai voltage 40 ba gate zai fara aiki, ko 30 da ɗauriya. Wannan ko ya kai voltage 300 ko 400 ba zai aiki ba sai ka basa wuta a gate. To diac has four alternative layer with equal region. Shi yana da alternative layer PNPN guda huɗu amma equal region. Region nasu din duk kala ɗaya ne, ba bambanci. Nan fa it is made for four layer of alternative layer. Shi kuma yana da layer guda huɗu amma ba equal ba, nan equal, nan kuma ba equal ba. Yawa, it has two terminal. Shi wannan yana da hanya kafa guda biyu, main terminal 1 da main terminal 2. Wannan fa it has three terminal, main terminal 1, main terminal 2 da kuma gate. Nan fa it has uncontrolled bidirectional switch, mai kafa biyu ne, ta kowanne wuta yana wucewa amma kuma ba control nashi. Nan fa it is a control by the control, ana control nashi bidirectional, kuma ta hanya biyu duka wuta yana wucewa, switch, yana aikin switch, ma'ana yana da gate. Nan fa there is no firing angle. Shi bai da firing angle, a ce digiri kaza zai ƙara power kaza, digiri kaza zai rage, bai da shi. Triac kuma has a firing angle, yana da firing angle from 0 degree to 180 degree for the positive half and from 180 to 360 for the negative half. Akwai firing angle daga ɓangare biyu duka, daga 10 to 180 ta ɓangaren negative, daga 0 daga 180 to 360 ta ɓangaren negative, ta can kuma ta ɓangaren positive. Ma'ana firing angle din ta yadda za ka yi control din power kenan. To in muka zo nan, it is made by the combination of two SCR in antiparallel without any gate terminal. Shi wannan kamar an haɗa SCR ne guda biyu, SCR ne guda biyu antiparallel, ma'ana in series, ba tare da gate ba.
Nan fa, it is made from a combination of two SCR, an haɗa SCR guda biyu ne, with a common gate terminal, amma kuma akwai gate, gate ɗin kuma common ne na biyu, duka an haɗa waje ɗaya. Nan it has a symmetrical structure, that is same structure in both current. Shi wannan ta region ɗin nashi guda biyu duka, ɓangare biyu duka ko fudu duka, kalan su ɗaya ne, ma'ana wato girman su ɗaya ne. Nan kuma fa girman su daban-daban. Triac has a slight non symmetrical structure due to different gate region in both, saboda region nasu ɗin ba ɗaya ba ne a nan region nasu, nan kuma duka kansu ɗaya ne, daidai ne. Nan half, nan direction cikon wancan ne. It does not have any control input or gate terminal. Shi diac bai da input ko kuma gate da za ka yi pulsing nashi ko ka yi triggering nashi. Nan fa, it has a separated control input, yana da rababben input nashi, control input nashi, used for triggering the triac, saboda a bashi pulse ya fara aiki, makunninsa. Nan kuma bai da makunni. It cannot block the voltage above 30 volt. In dai voltage bai kai 30 ba, nan ba zai blocking ba. In dai ya wuce 30 kai, ba zai blocking ba, zai bari ya wuce. Amma in bai kai 30 ba, zai iya blocking. Nan fa, it can block very high voltage, zai yana blocking ɗin voltage mai yawa in the range of 600 to 1000 volt. Har za ka ba shi voltage 1000 ma ba zai fara aiki ba, sai ka ba sa pulse a gate. Amma wannan daga ka ba shi voltage sama da 30 ba tare da gate ba, zai fara aiki. Shine bambancin su. Abu na gaba, it has very low power rating, yana da power rating ɗan kaɗan, mana bai da watt da yawa. Nan fa, it has very high power rating in the range of 15 kilowatt, har yana iya ɗaukan watt 15,000. Nan kuma fa watt ne 'yan kaɗan, bai da rating da yawa. Nan it is triggered by increasing the voltage above breakover voltage, usually 30 volt. Wannan yawanci in ya kai 30 volt zai fara aiki, shine break over voltage din. Nan fa, it is triggered by, shi kuma za a yi kunna shi ne by applying an either positive or negative voltage pulse. Ko negative ko positive ka bashi, shi ba ruwansa, kawai zai kunna shi ya fara aiki. Negative da positive duk zai kunna shi. Nan kuma fa, wato amma ko da voltage 1000 ne, in baka bashi negative ko positive pulse a gate ba, ba zai kunna shi ba. Nan kuma fa ba ruwan shi da gate, daga ya je voltage sama da 30 zai fara aiki. Nan fa, diac offers a very symmetrical response in triggering. Shi kawai response nashi, amsawansa ta kowane region din daidai ne, ma'ana ba su da bambanci. Nan fa, triggering is not symmetrical and require diac to help in the it in firing symmetrically. Shi kuma wannan saboda region din ba daidai ba ne, saboda haka yana buƙatan diac wanda zai triggering nashi, wanda zai bashi wuta ko ya kunna shi ya fara aiki ko ya daidaita region din nashi. Don haka a gate nashi ake samar diac. Wannan kuma baya buƙatan komai. The diac has very low power rating, therefore it is mainly used for triggering triac. Shi wannan bai da power sosai, bai da watt da yawa, don haka ne ma shi aikinsa kawai ya triggering din triac. The triac fa is used in supplying control power to AC load. Shi kuma manya-manyan kayan wuta na AC ake control nashi, speed control kamar na gudu of fan na fanka and motor, ko kuma gudu na motor, dimmer ko kuma in lamp, hasken wuta ko a kara ko a rage, and light na haske, etc da sauransu. Don haka yana da power da yawa. Yanzu globe mafi kankanta zaka ga irin na da, zaka ga 100 watt, 200 watt, kaga da sauransu. Moto kuma 1000 watt, 2000 watt. To don haka shi yana ɗaukan watt har 15,000. Nan kuma ba baka mamaki a ce ma watt 5, watt 10 da sauransu. To abu na gaba sai difference between diode and transistor. Me bambanci tsakanin diode da transistor? Duk ya kamata mu ji bambancin su da wasu abubuwa, saboda wataran mutum zai neme su, zai amfani da su. Duk da a tsarin koyarwa ko na makaranta ba sa kawo irin wannan, na kawo irin wannan saboda wataran za ka neme su.
Diode and transistor are semiconductor. Diode da transistor duka semiconductor ne. Base electronic switch, semiconductor base ne. Sannan electronic switch kuma su aikin su aiki ne na switch, kunnawa da kashewa. Mostly used in every electronic device, kuma yawancin kayan wuta ma kusan gaba ɗaya ana amfani da diode a jikinsa ko kuma transistor. Apart from that, bayan haka ma, they are quite different in every other way. Shi kuma yana da bambanci da kowane irin kayan wuta ko kuma kowane irin wani hanya daban. To, different between diode and transistor. Kun ga symbol na diode, ga cathode plus kenan, anode kai, ga cathode minus kenan. To kun ga symbol na transistor, amma ƙaramin transistor, bipolar junction transistor kenan, BJT. Za ka ga tsakiyan ana kiransa base, gefen nan ana kiransa collector, nan kuma inda zai zo ƙasa ko zai zo batir, bakin batir, ana kiransa emitter. Transistor ƙarami kenan, bipolar. To mu ga bambancin su. Diode, semiconductor device that allow current from in only one direction. Shi current yana wucewa ne ta ɓangare ɗaya kawai, baya reverse. Shi transistor fa, a semiconductor device is capable of switching, yana iya kunna abu ya kashe, and transfer voltage, zai transferring din voltage ya wuce, between low resistance, tare da resistance ɗan kaɗan, circuit and high resistance circuit, ko mai circuit mai resistance da yawa ko mai resistance kaɗan, semiconductor nan zai amfani a wajen kuma zai transfer ɗin voltage ya wuce kuma a matsayinsa na switch. Shi kuma wannan fa direction ɗaya ne. The diode is made of two layer. Shi diode an yi sa da layer guda biyu ne, PN type kawai, P type da N type semiconductor. Shi wannan fa is made of three layer of alternating semiconductor material. An hada shi da layer uku ne, PNP ko kuma NPN. Yanzu kamar wannan transistor ana kiransa abin nan PNP, ana kiransa PNP. Akwai kuma a wannan NPN ne, akwai kuma PNP, akwai PNP. Yawanci ba ma amfani da PNP, wannan NPN ne. To, it has two terminal called anode and cathode. Diode yana da kafa biyu ne, ɗaya ana ce masa anode, ɗaya cathode. Shi wannan fa, it has three terminal, yana da kafa uku, name emitter, ɗayan ana kiransa emitter, ɗayan kuma base, ɗayan kuma collector, kamar yadda ka gani a sama. The diode has many types such as, shi diode yana da diode kala da yawa kamar yadda zai faɗa maka a ƙasa. Kamar yadda mun karanta baya, akwai light emitting diode, LED kenan, akwai photodiode, zener diode, tunnel diode, varactor diode da sauransu. To shi transistor fa, mun danna ya je sama. Shi transistor shi ma, transistor has two major, shi kuma yana da asalin type ne guda biyu, bipolar junction transistor shine BJT and field effect transistor shine FET. To wayannan su ne. A nan kuma zai sake kasuwa, nan ma zai sake kasuwa, amma main ɗin guda biyun nan ne. There is only one PN junction. Shi PN junction ɗaya ke da shi. Nan fa, there are two PN junction, i.e. collector base and base emitter junction. It is mainly used for rectification of AC into DC. Ana amfani da diode ne asali don ya juya wutan AC ya koma DC. Shi kuma transistor fa, it is only used for switching and amplification. Ana amfani da shi matsayin kashewa da kunnawa ko kuma girmama wani ishara haka ko wani signal, wato amplification kenan. It is a unidirectional switch. Shi switch nashi ta hanya ɗaya ke, in ya shiga baya koma. Nan fa, it is a switch as well as an amplifier. Yana yin switching, yana yin amplification kuma. It is performed on control switching. Shi bai da control. Wannan fa, transistor can perform control switching using the base signal. Shi kuma idan ka sa mar wuta ta anode, ta collector, zai zo ya fita ta emitter. To za ka iya control nashi ta base, ta yadda ka ba da signal pulse kaɗan a base za ka dinga control. Wannan kuma shi ba yin control nashi. Sai a diode has only one depletion region. Shi diode yana da depletion region ne guda ɗaya wanda muka nuna na sama.
Transistor has two depletion region, shi kuma yana depletion region guda biyu. A diode is passive component. Diode ana kiransa passive component. Kamar yadda muka sani, ma'anan passive component da active component, a irin da ma'anan da muka kawo ko definition din da muka kawo, diode zai shiga ƙarƙashin active component. Menene active component? Shine component, dukkan kayan wutan da sai ya ɗauki wani shi'ansa zai fara aiki. Passive component kuma baya ɗaukar shi'an komai, daga kasa wuta zai fara aiki. A wani faɗan kuma fa, active component yana in wuta ya shiga cikinsa zai girmama shi, passive component kuma in ya shiga haka zai fitar. To, definition na farko da muka yi amfani da shi a takardarmu na electronic na biyu da wanda a nan kuma muka zo muka yi amfani da shi daban ne, kar ka rikice. Idan kai mai karatun gaske ne, ka shiga ko Google ka buga ka ce me bambanci tsakanin active component da passive component, za ka samu ƙarin bayani da yawa. To, a nan mun kawo definition na biyu kenan. Diode yana ɓangaren passive component, transistor kuma is an active component, shi kuma yana ɓangaren active component saboda yana girmamawa. It only need one voltage source to operate. Shi yana buƙatan source ɗaya ne kawai, inda wuta ya tashi batir ɗaya kawai ko power supply ɗaya. Shi kuma wannan yana buƙatan two source. It need two voltage source to operate. Idan ka sa masa wuta daga, wato daga abin nan kai, daga collector zuwa anode, to sai ka sake samun wani wuta daban wanda zaka ba wa gate kafin ya yi aiki. Don haka aka ce two wannan source. Za ka iya ɗaukan source naka ɗin a jikin wutanka na farkon, ko za ka iya ɗaukowa a wani waje, duk dai a gare ka. Shi diode are used for multiple purpose. Ana amfani da diode ta wajen manufa da yawa, such as rectification, kamar yadda muka faɗa a sama, ana rectification, daidaita wutan AC zuwa DC, ko clipping mun faɗa, clamping shi ma mun faɗa, protection, voltage multiplier shi ma duk mun faɗa a sama, voltage regulator duk mun faɗa da sauransu. To amma transistor fa, it is used for switching. Ana amfani da shi ne don switching and amplification, da kuma girmama abu ko magana, ko irin amplifier da ake faɗa, in kai magana kaɗan sai ya fitar ma magana da yawa. To duka ana amfani da transistor ne. Best use in high frequency application, kuma ana amfani da shi application ko aiki da yake da high frequency. To a taƙaice wayannan su ne bambanci tsakanin diode da kuma transistor. Dukkansu semiconductor device ne, amma gashi nan dai bambance-bambancen su. Ko an tambaye ka ko exam, za ka iya yin su. Insha Allah a darasi na 10 a takardar nan, shi zai zama na ƙarshe, za mu zo mu ɗauki a wayannan abubuwan, diode in parallel, diode in series, diode in kaza, da yadda ake auna diode da sauransu, insha Allah. Amma ya kamata dai a ce shi ma mun ɗauke su saboda suna ƙarƙashin wannan na diode. To akwai takardan da na rubuta na a farkon kwafin da na tura a group, in ban manta ba, in ban canza ba. Yawanci group da na tura wanda suke bibiyan mu, a wannan feji na 52 ɗin kun duba akwai matsala. Shi yasa yana da kyau koda kana da takardan, in kana bibiyan karatun mu, na ga matsala zan sake faɗa, domin saboda ina yin abin ne na faɗa ba da lokaci. Wataran zan gyara takardan ne in sake daidaita a mai da shi PDF a ranar, in sake tura group, ko kuma a ranar ko a satin fara karanta shi ba tare da na tsaya na sake bibiya na yi kaza ba, ana samun matsala. To a lokacin da nake gyarawa na samu matsala ta wajen parallel diode irin wannan ɗin, ban kawo sa ba. Wato ya parallel, na sake ɗauko foton series na sake rubuta parallel. To duk wanda ya yi karatu in ya duba zai ga ina ai ba parallel a nan. To wannan shine parallel. To a lokacin da yake a kwamfuta nake yi, shi wannan ɗin ya ɓuya ne a bayan series ɗin, sai kawai na sake rubuta parallel. Don haka wannan saffan kowa in ya zo kwafin da yake hannunsa sai ya duba ya gyara. Don haka zan yi bayani a nan sai ya shiga cikin karatun diode. To a nan in aka ce kowane kayan wuta, muka ce dole ka koyi yadda ake haɗa in series da parallel saboda akwai amfani sosai. To diode in ka haɗa shi in series, kana ƙara voltage ɗin diode ɗin, kana ƙara voltage ɗin diode. Kana so diode mai voltage 50 50 guda biyu, in ka haɗa in series zai baka voltage 100. To in ka kawo voltage mai, misali yanzu wataran kana so ka rage wuta, kamar yadda nake a masu gyara e-bike, Wataran wani zai kawo min e-bike nasa, batir nasa 46 ne misali, a 48, kuma yana so a sa masa horn na 36 ko kuma wuta na 36. To in ka sa a wannan batir ɗin, akwai wanda yake da multipurpose irin wutan can, za ka ɗaura 48 ko 36 zai ɗauka. Akwai wanda kuma in ka sa zai ƙone. Sannan haka wannan display da ake sawa, akwai wanda yana ɗaukan 36 kawai, wani 24, wani 48, wani 60. To wani bai sani ba, sai je ɗauko ma display ko kuma totur da yake jikin keken misali 72 volt ko kuma 60, sai zo ya ce a samar a 36. To ba zai taɓa yi ma aiki mai kyau ba. Idan kuma ka ɗauko na display na 24 ko na 36, ka zo ka ce a sama a 20, a 48 ko 60, zai iya kona shi. To akwai dabara da ake, za ka haɗa diode in series. In ka san kayan wuta, sai ka sa shi hanyar positive na wutan, ta yadda ba zai kona wannan wutan ba, ko wannan phone ɗin, ko wannan display ɗin. Duka za ka yi amfani da diode in series. Kowane diode ɗaya muka ce yana ɗaukan voltage nawa? Yana ɗaukan shi ansa na 0.7, 0.7. Don haka za ka ga an sa 10 volt a nan ba, ga plus ga minus, wannan kuma shine load. To za ka ga diode ɗin farko, kun ga 10 volt, sai aka ce minus 0.7, kaga zai zama nawa? 9.3. A diode na biyu fa, 10 volt minus 0.4 kenan, 7 0.7 guda biyu, sai ya zama 8.6 volt. A diode na uku, 10 minus 2.1 volt, kaga ya zama 7.9 kenan. To yanzu kamar ina da wani abu, shi abin yana aiki da voltage 8 ko kuma voltage 7.5 ko kuma voltage 8 saura ɗigo ɗaya kamar yadda kake gani. To ni kuma source ina 10 volt ne. To ya zan yi in rage wannan voltage biyu ɗin? Kaga sai yanzu in sa diode guda uku in series, gwargwadon voltage ɗin da nake so na rage. Wani za ku ga a cikin jikin keke zan sa wani diode ya kai wajen 20 saboda irin wannan manufar. Kaga D1, D2, D3, sai ka yi lissafa. Amma ka sani diode ɗin akwai mai amp 1, akwai mai amp 5, akwai mai amp 10. Ba kowane diode ba ne, sai ka bi numban diode ɗin, sai ka shiga data sheet nasa ka kalla shin load ɗin wutan kan nan amp nawa yake buƙata, sannan za ka yi amfani da diode ɗin. An muka zo practical ko kuma lokacin da na samu wani keke da zan masa irin wannan gyaran, insha Allah zan nuna don a karu. To wannan shine diode in series. Kun ga nan ma menene? Diode ne in series. Kaga 10 minus open bracket 3 times 0.7 close bracket over R, wato ID ɗin kenan. Current ɗin diode ɗin yana daidai da wannan B over I, kamar a B over R a Ohm's law. Kaga shi zai baka menene? Shi zai baka I. Current da zai wuce a jikin nan zai je jikin load ɗin. Voltage ɗin zaka buga akan resistance naka, ma'ana shine load ɗin kenan. To sai ya baka current ɗin nawa diode ɗin nan mai current nawa kake buƙata. Ina buƙatar mai amp 1 ne, amp 2 ne, amp nawa ne a gare ka. To wannan shine diode in parallel. Kun gani diode in Yawa, wannan takaddan ma wancan na buɗe, don haka wannan takaddan wanda akwai kuskure ne, ba wanda na gyaran ba, kamar da nake wannan ku duba. Insha Allah idan muka zo na gaba zan nuna muku diode in parallel din. Wannan duka shi ma diode ne in series. Kun gani, ka duba nan wajen da nan wajen, kun ga diode din in series. Ga namban sa ɗin, ka shiga data sheet nasa zaka gani 1N 4148. To za ka ga zai baka bayanan diode ɗin nan gaba ɗaya. To wannan kuskure ne da muka ce diode in parallel. Kun ga wannan ba parallel ba ne, series ne. Kaga in series ne. Dan saboda haka zan buɗe wancan takardan a darasi na gaba in nuna maka diode in parallel insha Allah. To za mu katse a nan. A takardan can muka buɗe, insha Allah sai mu yi magana akan diode in parallel ɗin, sai mu ɗaura a kai. In ba ka yi subscribing ba, kar ka manta ka je ka yi subscribing, ka jira mu saboda samun darussa masu daɗi irin wannan. Wassalamu alaikum.